Barahama ba mi bergetam ci Sénégal, booba bis ñëpp yem nañu ci Sidi Barham. Xanaa xamuñ ne Yàlla ko tànn Sidi Barham, def ko muy bàyyi ruuxu yi fii ci àddina. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du foo.
Yadda Shehu radiyallahu anhu ya dasa mana annabi a rai, to mu mun ɗauke shi da girma ƙwarai gaskiya. Ba mu ɗauke shi kayan harkar siyasa ko kayan neman kuɗi ba. Mu mun ɗauke shi ranmu ne shi, da shi muke numfasawa. Saboda in muka rasa shi mun mutu. Shi yasa koya muka ji kamshinsa ko motsinsa a wuri zaka gan mu a wurin, har ma ka ringa waɗannan yaran wushi ko ina sai ya je. Wata ka gwada ka sa a kira ni wata harkar da ba nan ba gani zan zo. Wannan ita ce harka ta kurum. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana amsa gayyatar wanda yake wani da wanda ba kowa ba. Sannan annabi baya fushi sai an taba Allah. Haka shehu ya ce, waya gababu lil maula. Manzo Allah baya fushi haka kawai dan wani san zuciya kawai shikenan sai kai fushi da mutum. A sai in ya taba Allah. Manzo Allah baya soyayya sai dan Allah, baya kiyayya sai dan Allah, baya bayarwa sai dan Allah, baya hanawa sai dan Allah. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shine shi yake gaya mana ashaddu haya'an.
Bismillahir rahmanir rahim.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
Sallallahu ala nabiyil
Tsiran Allah ya tabbata bisa annabi wanda yake mai girma. Sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Shaddu haya'an.
Shehu radiyallahu anhu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi tsananin kunyar halittan Allah baki da, yani ashaddu haya'an min al-azra'i fi khidriha. Shine ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi amaryar da aka kai ta ɗakin angonta cikin mayafin amarci tsananin kunya. Sallallahu alaihi wasallam. Ka san dai kunya ƙarshen kunya ai amarya ku ita ce ƙarshen kunya. To shehu ya ce annabi ya fita. Annabi ya fi amaryar da aka kai ta ɗakin angonta cikin mayafin amarci tsananin kunya. Kuma addininsa addini ne na kunya. Addinin annabi addini ne na kunya. Har malamai suna faɗi a cikin hikima suna cewa man istahaya min Allahi wa huwa mudi'un istahaya Allahu min wa huwa muznibun. Duk mutumin da ya ji kunyar Allah yana cikin tsananin biyayya ga Allah, to Allah zai ji kunyar shi in ya saba mai. In ka ji kunyar Allah lokacin da kake bin Allah kana jin kunyar shi, to ran da ka saba mai zai ji kunyar ka, zai daga ma kafa. Shi yasa kunya wani abu ne mai girma a cikin addinin. Har wancan zaman da muka yi muka kawo hikayar wata mata, mutumiyar ina ne? Germany take, ta zo Holland. Karatu ne kawo ta Holland. Tana da wata kawa musulma. Sai ta ga an yi gungu haka, an yi wata da'ira katuwa, ana kuwa, ana shewa, ana murna. Sai ta ce lafiya me ake a nan, bari ta zo ta gani. Da ta zo ta buɗe jama'a tana shigowa sai ta ga wani ne da wata suka tuɓe zigidar haihuwar iyayensu yana saduwa da ita, kuma ana ihu ana murna. Sai ita kuma ba musulma ba ce, amma sai ta ji jikinta abin bai ba. Kawai tana fitowa sai ta ɗauki waya, ba ta bar wurin ba, ta koma gefe sai ta ɗauki waya sai ta kira ƙawarta musulma. Sai ta ce mata, wanci, a cikin addininku na musulunci ya halatta namiji ya kusanci mace a gaban jama'a cikin taron jama'a? Farkon abin da waccan ta ce mata ita musulman, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, subhanallah. Ta ce ai miji ma baya kusantar matarsa a gaban ƙawayenta ko a gaban abokansa ko a gaban 'ya'yansa ko a gaban danginsa. Addinin mu bai yadda da wannan ba. Tana gaya mata wannan kawai sai ta ji musulunci ya shiga cikin zuciyar. Shine ta je musulunta, sai take gaya wa shi malamin da za ta musulunta wani, ta ce masa, malam, ina so ka bani addinin musulunci domin shine addinin kunya.
Shi ne ya ce me yasa kika faɗa ka? Sai ta karanto masa kaji kaji dalili. Shi ne ba ta musulunci. To addinin musulunci addini ne na kunya. Shi yasa wanda ya rasa kunya to ya rasa addini, wanda duk ya rasa kunya ya rasa addini. Har ma Fadil ibn Iyad yana cewa alamar tsiya cewa biyar ne, alamatu shaqawati khamsatu ko alamatu shaqa'i khamsatu. Alamar tsiya cewar bawa alamu ne guda biyar. Idan kana so ka gane bawa matsiyaci ne, to ka ga abubuwa guda biyar tare da shi. Na farko, ƙillatul haya'i. Duk mutum da kaga bai da kunya, da abin da ya ga dama yi yake, to yana gwada maka cewa matsiyaci ne shi. Na biyu, kaswatul kalbi, bushewar zuciya. Mutum in ransa ya ɓaci akan ya ce ko uban waye magana ba, to wannan ma shi ma matsiyaci ne, ko sama da ƙasa za ta haɗe. Ya ji ko? Shi ba wani mai mutunci a gabansa wanda zai sa baki a magana shi, ba ruwan shi. To wannan ka ji tsoron shi, ka kiyaye shi. Ka ji ko? Na uku shine jumudul aini, ƙeƙashewar idanuwa. Kaga mutum ba wani mai dare, kowa zai iya kallon shi kar. Ba wasu mutane da in ya gansu zai dan yi haka kawai, shi idansa kar yake kawai. Kaji ko? In ya ga dama ya busa sigari, in ya ga dama ya busa wiwi, in ya ga duk aikin tsiya baya boyewa, a fili yake. To wannan ma matsiyaci ne. Na huɗu, arragabatu fi duniya, kwaɗayin duniya. Duk mutum da gan shi, shi ba ruwansa, ba wani maganan Allah ko annabi ko Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim, shi bukatarsa kurum. Wannan ma matsiyaci ne. Duniya kawai, ba Allah ba annabi, to karɓa da shi kawai, wannan dan duniya ne, ka ƙyale shi. Na biyar, dulul amal, tsawon buri, tsawon buri, dogon buri. Sai na gina katon gida hawa uku, sai na hau jib, kuma bai da sana'a ba, ba wata harka da za ta kawo kuɗi, amma burinsa sai ya hau kaza, sai ya hau mota iri kaza, sai ya gina gida iri kaza, sai ya auri mata iri kaza. To wannan shi ma matsiyaci ne. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ashaddu haya'an. Shi yasa addinin musulunci ya zamanto addinin kunya. Sai da Aisha ta Siddiqi, Allah ya kara mata yadda, ta ce muna wanka da annabi a cikin bokiti ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni da annabi sallallahu alaihi wasallam muna yin wanka a cikin bokiti ɗaya, amma ban taba ganin sa yadda mata ke ganin mazajen su.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Ashaddu haya'an. Ashaddu haya'an.
Wahawa.
Kaga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Wato kuma kaga shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin irin ɗabi'unsa da irin tawadu'insa.
yati. Yati liman da'a.
Yana amsa kiran dukkan wanda ya gayyace shi wata hidimarsa. Shine yati liman da'a. Yana amsa gayyatar duk wani wanda ya gayyace shi, babba ko yaro, mai kuɗi ko talaka, malami ko jahili.
Sallallahu alaihi.
In dai ka gayyaci annabi harkarka, ɗa ko bawa, zai zo kawai, ba abin da ya dame shi. Sawa'un min ashabihi aw min ahli baitihi, duk ɗaya ne. Wanda ya gayyaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidimarsa, sahabinsa ne ko ɗan gidansa ne, annabi kawai zai amsa. Haka sai da Aisha ta faɗa, Allah ya ƙara mata yadda. Ma ra'aitu ahadun ahsana khuluqan, ko kuma ma kana ahadun ahsana khuluqan min rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu wani ɗaya da ya taɓa kasancewa mafi kyawun ɗabi'a da ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Ma da'ahu ahadun min ashabihi wala min ahli baitihi illa qala labbaika.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu wani ɗaya da zai gayyace shi hidimarsa daga sahabbansa ko daga iyalan gidansa sai ya ce masa gani nan zuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik ya rawaito cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya'udu al-marda wa yashhadu al-janazata wa yarkabu al-himara wa yujibu da'watal abdi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana tattaki ya je ya gaida mara lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga dai yanzu akwai mutanen da wallahi ba rashin lafiya ba, sai ko mutuwa kai, sai dai su zo jana'iza, amma baka isa su zo su gaishe kawai baka da lafiya ba.
Baka isa ba. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Anas ya ce annabi yana zuwa har gidan mara lafiya ko wurin jinya kamar asibiti, annabi yana zuwa ya je ya duba mara lafiya, sannan kuma yana raka gawa har kabarinta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana zuwa jana'iza kuma yana raka gawa har kabarinta, sannan yana hawa jaki.
Sallallahu alaihi
Annabi fa ya hau jaki ba siddi, kuma da riga mai faci, kuma ya goyo wani a bayansa, kuma yana tafi suna fira, kuma in ya ga ƙananan yara ya gaishe su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san wannan ba mutum ba ne kamar kowa. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam yana amsa kiran bawa wanda ba kowa ba, ana ganin shi shirme ba komai ba, kawai sai ka ga annabi ya zo harkar shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wannan shine gayat tawadu'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa ya gaida mara lafiya, kuma idan an je ba daga nesa yake tsaya ba, har kusa da mara lafiya zai je. Wataƙila mara lafiyan yana da wani irin jinyar da su kansu masu jinyar ma sai sun toshe hanci, amma wallahi annabi zai je kusa da shi, bai toshe hancinsa ba, yana murmushi, haƙoransa suna haske, wushiryarsa tana haske. Annabi zai je ya zauna kusa da shi, kuma daidai kanshi annabi zai je. Zai je ya zauna daidai kanshi, yana tambayarsa kaifa tajiduka, kaifa asbahata, kaifa amsaita, la ba'sa alaika, la ba'sa alaika. Haka annabi ki. Wani ya kawai gari inda yamma ne, wani ya kamaraita, ya kake jin yanzu jikin naka, kar ka damu, babu matsala, zaka warke, zaka tashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma sai ya ɗauki hannunsa ya ɗora daidai, zai ce ina kake jin ciwon yanzu, in ka ɗan nuna ko wuya ko kai ko ciki, sai ya sa hannu daidai wurin, sai ya taɓa wurin, sai ya taɓa, yana la ba'sa alaika, la ba'sa alaika, kaifa tajiduka, kaifa tajiduka al'ana, la ba'sa alaika, la ba'sa alaika. Zai taɓa wurin tukuna sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai ya dafa wurin, yana shafa wurin, yana shafa wurin, yana shafa wurin. Annabi ba zai bar wurin ba sai ka ji cutar ta tafi.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Saboda haka annabi sallallahu alaihi sallama yana zuwa ya gaida mara lafiya, ya kusance shi, kuma ya sa hannunsa mai albarka a daidai wurin da mara lafiya yake jin ciwo. In ya sa hannu sai ce bismillahi min kulli da'in yuzika Allahu yashfika. Bismillahi min kulli da'in yuzika Allahu yashfika.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da sunan Allah, ina roƙon Allah da sunansa mai tsarki ya warkar da kai daga dukkan cutar da za ta cutar da kai, rashin lafiyar da za ta cuce ka, Allah ya baka lafiya. To haka annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. Da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana amsa gayyata ya je walima, a kawo wa biski, a kawo gurasar sha'ir, miyar ta yi tsami saboda talaucin wanda ya gayyaci walima. Amma wallahi annabi ba zai sa baki ya sa a baki ya tofar ba. Annabi bai taba sa abu a baki ko ya yi tsami ko ya yi yami, kaji ko? Annabi ba zai tofar ba, zai haɗiye sai ya sha ruwa ya ce Allah ya yi albarka, Allah ya ciyar da kai daga abincin aljanna, amma ba zai tofar ba, sai ya ce alhamdulillah ya isa. Sallallahu alaihi wasallam. Amma kaga yanzu kaga ya ci ba zai tofar. Annabi bai taɓa yin haka ba, wallahi bai taɓa cewa yaji yayi yawa ko gishiri yayi yawa, bai taɓa kyaran abinci ba, bai taɓa zagin dabba ba, bai taɓa dukan bawa ba.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam. Idan ya sa abinci a baki ya ji yaji, sai ya ɗauki ruwa sai ya sha, sai ya ce alhamdulillah, Allah ya ciyar da ke daga abincin aljanna. In ya sa abinci a baki ya ji gishiri yayi yawa, wannan dai da ya shiga ba zai fito ba, sai ya wuce, sai ya ɗauki ruwa sai ya sha, sai ya ce alhamdulillah, Allah ya ciyar da ke daga abincin aljanna. Amma annabi bai taɓa sa abinci ya tofar da shi, bai taɓa yin haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai ce kai gishiri yayi yawa, kai yayi yaji, kai yayi tsami, kai yayi yami. A ba annabi ba ne, bai yin wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Shi miya ko ta canza, ko da launin ta ya canza, ko ta yi tsami, ko ta yi yami, ko ta yi wari, annabi ba zai tofar da shi ba.
Sallallahu alaihi
Har ma yana faɗa da kansa yana cewa law udiya ilayya qura'un laqabiltu walau du'itu alaihi la'ajabtu.
Sallallahu
Wallahi da za a gayyace ni walima a ce kashin gwiwa ne kawai za a yi waliman da shi, wallahi zan amsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da za a kira ni domin girmama ni akan kashin gwiwa zan amsa, zan zo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inda ba nama ɗin nan ba, kaman kafar rago.
Na'am.
Kafar rago, kaji ko?
Na'am.
Akwai nama a wurin? Fata ne kurum. Annabi ya ce wallahi da za a gayyace ni dan wannan, da za a kawo min hadiyar wannan kashin, wallahi zan karɓa. Wallahi da za a shirya walima a gayyace ni kuma a gaya min walima ce amma kashin kafar rago ne aka shirya walimar da ita, ya ce wallahi zan zo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma mu yanzu ga gashi ya ku je ku duba ku gani me suka dafa ni. Allah malam da Allah ku je ku duba. Wa ba zai ba zai wani ko sai ya je ya tura ya je kaji ne ko kuwa. Allah ya kyauta. To kaji annabi shi yana cewa law udiya ilayya qura'un laqabiltu walau du'itu alaihi la ajabtu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji ko yana daga tawazu in manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun yi tafiya kamar yadda muka faɗa, sun yi tafiya shi da sahabbansa su uku, suka samu wani zango suka zauna, aka yanka akuya wadda suke tafiya da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an yanka, sai ɗaya daga ciki sai ya ce ni zan feɗe, sai ɗayan kuma ya ce ni zan dafa, sai annabi ya ce ni zan je in yi ice.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallama. Suka ce ya rasulullahi wani ice kuma za ka yi, kai ka zauna ka huta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ni ba na so a bambance ni da ni da abokaina, ko abokaina ne. Saboda haka wannan ya ce zai yi ice, wannan ya ce zai je, wannan shi zai dafa, a wannan ya ce zai fede, wannan ya ce zai dafa, ai ni kuma ya kamata a yi zama ni ne zan yi ice. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake tafiyar da al'amuransa, yana sa riga mai faci, ya hau jaki ba siddi, kuma yana amsa gayyatar mutumin da yake talaka mai rauni wanda ba kowa ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama la yastakbiru an ijabati da'watil amati wal miskini, wala yad'uhu ahadun min ashabihi wala min ahli baiti illa qala labbaik.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ti liman da'a, yana amsa gayyatar wanda ya kira shi, ko ɗa ne ko bawa ko mai kuɗi ko talaka ko mai girma ko wulaƙantacce ko babba ko yaro, annabi yana amsawa.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa yaghdabu lil maula.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin fushi ne dan Allah, ba dan kansa ba, ba dan kansa ba, ba dan kansa ba. Manzo Allah bai yin fushi kawai dan kansa haka kawai, bai yin fushi dan kansa. Wa inna ma yaghdabu idan tuhikat hurmatullahi, yana yin fushi ne idan aka keta alfarmar Ubangiji sallallahu alaihi wasallam. Da annabi yana yin fushi dan kansa, da yayi fushi ranar da aka karya mar haƙori. Da annabi yana yin fushi dan kansa, da yayi fushi ran da aka sa mai mahaifar dabba.
Sallallahu alaihi
Da annabi yana yin fushi dan kansa, da yayi fushi ran da aka kore shi a Makka. Da annabi yana yin fushi dan kansa, da yayi fushi ran da aka kashe Sayyidina Hamza. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya yin fushi dan kansa. An karya masa haƙori, an fasa masa fata, an fasa masa leɓe, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma bakinsa yana ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun, Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya fushi dan kansa. Sai da ummul mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yadda, tana cewa wa man taqama rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li nafsihi illa an tuntahaka hurmatullahi fayantakimu lillahi biha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba yin fushi ya ɗauki mataki dan an taba shi ba, sai dai an keta alfarmar Ubangiji. To a nan ne fa zaka ga intiƙami ƙwarai kuwa. Yanzu ba da muke faɗi shi Ibrahim radiyallahu anhu mai haƙuri ne ba, komai aka yi ce labas.
Yes. Yes.
Amma idan ka taba Allah ko annabi, yanzu sai turo maka da risalatul muntakim.
Yes.
Allah ko basmala babu, ba basmala an gaya maka a ciki. To kaga wirasa ce muhammadiyya ke haji ko sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya fushi dan kansa. Wa kana abadan nasi gadaban, ya fi mutane tsananin nisantan fushi. Wa asra'ahum ridan, ya fi su kuma saurin yadda.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka taba Allah ya fushi, da ka ba Allah sai ƙyale. Sabanin irin fushin mu, wani ai ni ina fushi ne saboda an taba Allah. Ha, ya taba Allah, to ya tuba, me yasa ba za ka bari ba inda gaske ne?
Ƙarya ne kawai. Mafi yawancin fushin ba fushi ba ne ake yin shi dan zatin Allah, fushi ne dan wata manufa kawai. So Allah ya raba mu da yin fushi ba dan Allah ba. Sannan manzo Allah bai taba aibanta wani ɗaya ba, bai taba yanke alaka da wani dan kawai haka kawai ba, bai taba yi ba, bai taba yin jafa'i ba. Sallallahu alaihi wasallama yana karɓan uzuri. In kai masa abu ka zo ka faɗa, ya Rasulullahi Allah dalili zai ce na yadda, ba zai barka sai ka yi ta rantsuwa ba. Annabi yin haka, duk abin da kai komin girman abin ka ba da uzuri zai karɓa. Sannan manzo Allah bai taba zagin wani ba, ko da ko mutumin yayi abin da ya kamata a zage shi, sai dai ya shiryar da shi kawai. Waya ghadabu lil maula.
Ila al-haqq yarji'u.
Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin fushi ne in an taba Allah tabaraka wa ta'ala, domin shine akmalul mu'minina imanan. Shi kuma ya faɗi a man ahabba lillahi wa abgadahi wa mana lillahi faqad istakmala al-iman. To manzo Allah shine akmalul mu'minina. Saboda haka waya gadabu lil maula, ma'ana yaskhadu bi sukhudihi wa yarda bi ridahu. Shine waya gadabu lil maula. Annabi yana yin fushi ne da fushin Allah, yana yadda da yadda Allah. Ila al-haqqi yarji'u, yarji'u ila al-haqqi fi jami'i aqwali wa af'ali wa ahwali. Maganganun manzo Allah suna koma zuwa ga Allah, halayen manzo Allah suna koma ga Allah tabaraka wa ta'ala, haka nan ayyukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna komawa zuwa ga Allah. Abin nufi shine soyayyar annabi da kiyayyar annabi da fushin annabi da yaddar annabi da fuskantar annabi da juyawa bayansa, yarji'u kulluhu lillahi.
Sallallahu
Hubbuhu wa bughduhu, suquduhu wa ridahu, iqbaluhu wa idbaruhu, yarji'u zalika kullihi lillahi tabaraka wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Walam yatawarra.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin kyamar cin halal ba. Walam yatawarra, bai taɓa yin kyama ba an halalin daga barin cin halal. Bai taɓa kyama ba.
An halalin.
An halalin daga barin cin halal. Ka san idan mutum ya zama sufi ko ya zama zahidi ko wari'i irin na da kamun bayyana sahibul faida, sai ga mutum wai shi ba zai ci irin a kawo masa kuskus ko shinkafa da kaji.
Na'am.
Ka gane ko irin zahidan da menene wannan kuma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi, rabona da ganin irin wannan shekaru 30, a ɗauke shi, a ɗauke shi, yana abincin sarakuna. Shi ganye yake ci da bawon kabewa.
Na'am.
Ka gane ko taɓo yake matsewa ya sha ruwan. Ka ji ko abinci ko sai dai kanzo, riga ko sai dai tsimma. Har ma an tambaye shi Ibrahim aka ce masa wai babanka ya fi kowa gudun duniya, amma kai riguna irin na sarakuna kake sa. Ya ce walidi qayyadahu alwara'u wa ana adlaqani ilmu.
Yes. Yes.
To ka gani ko shine har ma suke ne wai shehu kai komai aka ka san a wurin sa ka fara ganin telefon. Shugaban kasan su ma ya taba buga telefon daga ɗakin shehu. Motar sa ma shugaban ƙasa ya taɓa ara.
Yes.
A wurin sa babban yayin su Muhammad Khalifa ya fara ganin rediyo.
Yes.
Kaji ko kuma shi ya ba da fatawar ai karatu a rediyo.
Yes.
Har ya rubuta littafi Ar-Raddu ala man ankara tilawata fi radiyo.
Yes.
Saboda wayewarsa.
Yes.
Sai aka ce masa wai akar makalla yaya da waliyai da su waye da su ga yadda zai, sai ya ce sun manta ne, yani na zo ne in tuna musu. Aka ce me zaka tuna musu? Ya ce qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati minar rizq. Qul hiya lil ladzina amanu wa ana minhum. Ba shi kenan ba? Lil ladzina amanu wa ana minhum. To haka yake.
Walau hala.
Walam yatawarra an halalin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba wato kyamar cin halal ba. Walau hala, ko da ko wannan abinci na halal yayi daɗi. Har manzo Allah yana cewa man tawarra an halalin waqa fil harami. Duk wanda ya tsayin tsainin cin halal wallahi sai ya fada cikin haramu. Warai kuwa ko su waɗannan zahidan na da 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 ɗin nan ba sai dai a ce Allah ya gafarta musu ba. Mutum ya dinga yin abubuwa, akwai wanda saboda tsabar gudun duniya ma da tsabar san ibada da ya ji yin kwalli. Allah malam kar ya bacci da ya ji ba. Kuma Allah ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Ka gani shehu ne da ya zo ya gyaggyara ya gyaggyara ya gyara ya mai da abin ya zama daidai sosai kuwa. To shine ke ga mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wala mai tawarra an halalin, Bai taba kyaman cin halal ba. Ya ma ce duk wanda ya kyamaci halal to zai fada cikin haramu. Saboda shi haka shi ya ce walam yatawarra an halalin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba kyamar cin wani abu na halal ba.
Walau hala.
Walau hala, kuma koda wannan halal din yayi daɗi, shine walau hala, koda ko wannan abinci na halal yayi daɗi, idan abincin na halal ne.
Na'am.
In abincin na halal ne, ko da naman ɗawisu ne, ko da naman talatalo ne, ko da abin, in kuma abin sha ne, ko da abin sha din yayi zaki. Kaji ko abinci ko yayi daɗi, in na halal ne annabi zai ci. Abin sha ko yayi zaki, in na halal ne annabi zai sha.
Sallallahu alaihi wasallam. Walam tulfihi.
Amma kuma duk da haka ba a taɓa samun manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam Yashba'u, ya cika cikinsa dam-dam.
yashba'u. Fi ghalib alwaqti.
A cikin mafi rinjayen lokacinsa.
Sallallahu
Haji ko sai da Aisha ta ce lam yamtali a jawfin nabi sallallahu alaihi wasallam shib'an qat.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tumbin annabi bai taba cika da abinci ba ko so ɗaya a rayuwar shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tumbin annabi bai taba cika da abinci dam-dam ko so ɗaya ba a rayuwar shi.
Sallallahu
Yanzu sai da Aisha fi galibin waqti, a cikin mafi rinjayen lokacinsa, kuma walam ya bussa shakawa ila ahadi, bai taba kai kukan talauci zuwa ga wani ko yunwa ba. Ya ce da Allah ya kira mun wane, kaji kaji gida fa ba labari. In ka ga ya kira wasu, to wani abu ne za a yi babba wanda ya shafi Allah, amma ba gida.
Na'am.
In iyali ne zai ba su haƙuri, ce ku yi haƙuri, mu ma haka muke haƙuri. Har ma yana addu'a, Allahumma ja'al rizqa Muhammadin
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma ij'al rizqa ali Muhammadin qutan. Allah ka sanya arzikin abincin iyalan annabi abincin yau.
Na'am. Sallallahu.
Allah mu in zaka ba mu abinci ka ba mu ne yau, gobe kuma sai a ba mu wani, amma kar ka ba mu abincin shekara har mu manta da wani yana jin yunwa.
Sallallahu alaihi.
Allah ka sa kullum sai mun nema ta yadda almajiri bara za mu ɗiba mu bashi. Shi yasa ga sai da faɗi ma ta fi kowa tausayin almajiri. Amma ta kaf ban cire ma kowa ba, duk duniyar Allah min tun daga farko har ƙarshen ta ba a yi mai tausayin almajirai kamar sai da Fadima ta Zahra, kamar yadda babanta babu mai tausayi kamar sa, to haka ita ma, saboda yadda ta taso kenan, training din da aka yi mata kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haka yake. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubayda nafarrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد.
آمين.
بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي يا أحمد. صل وسلم على خير الورى أبدا محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Barham Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii.